A nan kuma shawartar al'ummar jihar Kano aka yi da su matsawa gwamnati wajen samar musu da ruwan famfo a faɗin jihar. Wanda kuma wani gogaggen ɗan jarida a jihar Kano, wato Abbas Yushau Yusuf ne ya yi wani tambihi akan yadda al'ummar jihar Kano suka bar jaki suna dukan taiki. Kuma dai Abbas ya yi rubutun ne a shafinsa na Facebook, wanda ya ƙunshi sakin layi 9 da kuma dalilinsa na yin wancan rubutu. Kuma dai ga rubutun nasa kamar haka. Ina shiga Facebook sai na ga al'ummar mu ta Kano yau da safe ta ɗau tattaunawar muhawarar da ke faruwa tsakanin Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, gangaren na Alƙur'ani, tare da Farfesa IBK. To ni ba wannan ne ya ja min hankali ba, ya kamata al'ummar jihar Kano su tashi tsaye wajen gaya wa gwamnati gaskiya ta wannan kafa mai albarka ta Facebook. Matsalar ruwan sha da ke addabar birnin Kano da kewaye da kuma yankunan karkara. Matsalar ruwan famfo da yake damun birnin Kano da kewaye, in dai ba ajiye bambancin siyasa ba, to ba za a taɓa shawo kanta ba a jihar Kano da kewaye. Daga shekarar 1999 zuwa yau, unguwannin da suka ƙaru a birnin Kano babu wanda zai iya ƙididdige maka su, kuma kullum ƙaruwa ake, babu abin da aka dogara da shi sai rijiyoyin burtsatse, wanda su ma suna da lokacin kafewa. Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya karɓi gwamnati a gurin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a shekarar 2003, matatar ruwa ɗaya ce a Kano, wato Challawa. Ita kuma Challawa, marigayi mai martaba Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ne ya gina ta tun a shekarar 1932. To kaga sanda Malam Shekarau ya karɓi Kwankwaso, shekara 71 kenan. A lokacin kuma birnin Kano da kewaye na buƙatar lita miliyan 300 a rana. Ita kuwa tsohuwar matatar ruwa ta Challawa tana bayar da lita miliyan 150 ne a rana. Saboda haka sai ƙwararru suka gaya wa Malam Shekarau cewa sai dai a sake gina wata matatar da za ta riƙa bayar da lita miliyan 150 kamar ta Challawa. Kaga kenan kullum waɗannan matatun biyu za su rinƙa ba wa birnin Kano da kewaye lita miliyan 300 da ake buƙata. Kafin shekarar 2007, Malam Ibrahim Shekarau ya kammala matatar Tamburawa mai tace lita miliyan 150. To amma ba a nan gizo yake sakar ba, tunda mulkin demokuraɗiyya yana da wa'adi, dole Malam Shekarau ya sauka ba wani. Shi kuma kowa ya zo ba tare da la'akari da jam'iyya ba, sai ci gaba da aikin samar da ruwan sha a Kano. Ƙwararru da suka ce wa Malam Shekarau ya gina matatar Tamburawa, an bar wani tsari cewa kowa ya karɓi gwamnati, to duk bayan shekara 4 sai ya samu wani guri ya gina sabuwar matatar ruwa, tunda kaga akwai Challawa ta marigayi Sarkin Kano Abdullahi Bayero da ta Malam Shekarau. To ya kamata a ce akwai ta Sanata Kwankwaso a shekarar 2011 da ta Ganduje a shekarar 2015, sai kuma yanzu ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma da Sanata Kwankwaso da Dr. Ganduje da ma Injiniya Abba Kabir suka zo, sai suka bige da gina gadojin sama masu laƙume biliyoyin naira, wanda gara a ce kowanne su ya yi matatun ruwa, tunda akwai Tamburawa da Challawa kudu da jihar Kano. Kaga da Kwankwaso da ya dawo a shekarar 2011 sai ya yi ɗaya a arewacin Kano, Dr. Ganduje da ya karɓe shi sai ya yi ɗaya a gabashin Kano, yanzu kuma Injiniya Abba da ya zo sai ya samu wajen da ke can hanyar Daura sai ya yi ɗaya, wato ina nufin wajen Thomas na Ɗanbatta. Kaga yadda unguwannin suka ƙaru, hayayyafa ta ƙaru, da yanzu akwai matatun ruwa guda biyar da ake iya tunkuɗo ruwan famfo, amma sai aka ɓige da flyovers. Ƙarshen rubutun na Abbas Yushau Yusuf kenan, gogaggen ɗan jarida a jihar Kano. A ƙarshe, jaridar GTR Hausa na fatan al'ummar jihar Kano amma na Najeriya gaba ɗaya za su dinga mai da hankali akan abin da yake da muhimmanci a rayuwarsu, kuma su ƙauracewa waɗanda ba su da muhimmancin.